Baina wala ahla baitin abarra wala awsala wala afdala min ahli baiti. Kuma ban san mazowan wani gida ba wayanda suka fi nagarta, suka fi isar da zumunci, sadar da zumunci, kuma suka fi fifiko daga mutanen gidana. Fajazakumullahu anni khaira. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri dangane da ni, ya kuɓutar da su. Kun yi abin da ya kamata, shikenan. Ala, ku saurare ni sosai fa ya jama'a. Shi ma yana cewa ala, yana so su saurare shi. Ala wa inni la'adhunnu yawman lana min haula al'azab. Ina ganin wannan ce ranar mu. Ala wa inni qad azintu lakum. Ku saurara, na riga na baku izini cewa ku tafi, wato kun yi abin da ya kamata, kun cika alkawari, ku tafi, na sake ku, kun yi free. Fantaliqu jami'an, saboda ku tafi gabaki ɗaya, ku ban ni kaɗai a wannan sahara. Fi hillin, ba lura ba, ba ku da matsala, ku tafi, na yadda maku, ya halatta maku ku tafi. Ba mujamala Hussein alaihi yake ba, ya sauke masu nauyin. Akwai darussa a nan wurin fa. Wannan shine mutumin da ya fito neman ri'asa da sulta, ko ba lura ba? Ku tafi cikin hil, laisa alaikum minni zimam, babu wani nauyi na akan ku, babu sauran haƙƙi na akan ku, kowane haƙƙi kun biya. Hadha layl, ga dare nan, kad ghashiyakum, ya lulluɓe ku, ga duhu, ba wanda zai gane ku lokacin da kuke fita, kada wani ya ji kunya. Hadha al-laylu qad ghashiyakum, wannan dare ne gashi ne ya lulluɓe ku. Fattakhidhuhu jamalan, ku ɗauke shi wasila, ku yi amfani da daren. Thumma liya'khudha kullu rajulin minkum yada rajulin min ahli baiti. Kowane mutum daga cikin ku ya ɗauki ya riƙe hannun wani mutum guda ɗaya daga mutanen gidana. Thumma tafarraqu, sannan ku rarrabu fi sawadikum. Thumma tafarraqu fi sawadikum, sannan ku rarrabu a cikin jama'unku, a cikin mutane, ku bace a cikin mutane. Wa mada'inikum, ku bace a cikin gari, kada kowa ya gane ku, shiga cikin mafti, kada kowa ya gane ku, kada a gane cewa ku ne sahabban Hussein wanda suka zo suka za su taimake shi a Karbala. Ku saje da mutane, wai ku saje nake so ya ce, ku je ku saje da mutane. Hatta yufarrij Allah, har lokacin da Allah ya kawo mafita. Ku ɓoye a cikin mutane. Fa innal qaum innama yatlubuni, mutanen ni suke nema, ni kadai, ni suke so su kashe, ba ku ba. Walau kad asabuni, da za su same ni kuma, inda za su same ni dan hakikatan ya zama su kama ni, lalahau an talabi ghairi, da sun manta ma da neman wani na. So ba ku ne suke nema ba, ku tafi. Saurara ka ji ya jama'a, ba muna cewa laitana kunna ma'akum ba, kullum muna cewa da ma muna tare da ku. Bari ka ji ko da gaske zaka iya yin wannan abin da suka yi. Me yasa ya ce musu bai san wasu sahabbai fiye da wa'annan sahabban ba nashi? Ma'sum ya sauke maka taklif. Kuma kai ba ma'sum ba ne, kai ilimin ka ka same shi ne ta hanyar takwa, yaqinin ka yaqini nisbi, kwata kwata ba shine yaqinin ma'sum din ba, ba kuma shine ilimin ma'sum din ba. Yace maka tafi ka shiga cikin mutane ka saje da su. Sai suka tafi? Ko ba lura ba? Me suka ce? Faqama ilaihi Muslim ibn Ausaja. Sai Muslim ibn Ausaja ya tashi. Faqala, ya ce, anahnu nukhalli anka? Mu ne za mu tafi mu bakka? Mu za mu tafi mu bakka? Wa lima nu'adhiru ila Allah fi adai haqqik? To da me kenan za mu nemi izuri a gaban Allah wurin biya maka haƙƙinka? Amma wallah hatta at'ana fi sudurihim bi rumhi. Yace a'a wallahi sai na soki kirazansu Da mashina. Wa adribahum bi saifi, sai na sare su da takobina. Wa ma thabata qa'imatun fi yadi, matukan dai hannuna yana nan. Wala lam yakun ma'i silahun, kuma ko da a ce babu makami a hannuna, uqatiluhum bihi, wanda zan yake su da shi, lakazaftuhum bil hijara, wallahi da sai na jefe su da duwatsu. Wallahi la ukhallik hatta ya'lama Allah anna qad hafizna aibata rasulallahi fika. Wallahi ba za mu bakka ba har sai Allah ya sani. Wani shi ake cewa al-ilmu fi'li da muke magana kai, ba lura ba, ba ilmu zati ba. Wallahi ba za mu bakka ba har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa mu mun kiyaye darajar manzan Allah a cikin ka, wato lokacin da muke kare ka muna kare manzan Allah ne. Wallahi ya ce wallahi law alimtu anni uqtal, inda a ce na san cewa za a kashe ni, inda ina da yaƙini akan cewa za a kashe ni, thumma uhiya, sannan a rayar da ni, thumma uqtal, sannan a kashe ni, thumma uhraq, sannan a ƙona ni, thumma uzra, sannan a ɗaɗɗe da ni, thumma yuf'alu dhalika bi 70 maratan, sannan a haka da ni so 70, ma faraktuka, da ba zan baka ba duk da haka. Hatta alqa himami dunak, har sai na cimma mutuwata a tare da kai a gabanka. Wa kaifa la af'alu dhalika, to ya za a yi ba zan aikata wannan ba? Wa inna ma hiya qatlatun wahida, alhalin sau ɗaya kawai za a kashe ni, ko za su 70 za a kashe ni da na yi, balle sau ɗaya ne kawai. Thumma hiya al-karama al-uzma, sannan kuma me zai hana ni ma in yi, in ji shi, alhalin ita ce karama mai girman gasken gaske, allati lan qida laha abadan, wadda sam sam ba za ta kare ba. Wa qama ilaihi Zuhair, sannan sai Zuhair ya tashi, fa qala, ya ce wallahi lawadattu anni qutiltu, wallahi na so da zan so ya zama a kashe ni, thumma unshirtu, sannan a tayar da ni, thumma qutilt, sannan a kashe ni, hatta uqtala hakaza alfa marra, har a kashe ni haka so 70, so 1000. Wa anna Allah jalla wa azza yadfa'u bidhalika al-qatl, wa anna Allah jalla wa azza yadfa'u bidhalika al-qatl an nafsika wa nufusi haula'i al-fityan min ahli baitik. Har ta hanyar wannan din ya zama a kashe ni so 1000 din, har ya zama wani ya zama sababi, ya zama dalili na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kare kashe ka da kashe wa'annan samarin na daga mutanen gidanka ta hanya a kashe ni so 1000 din da zan yi. Haka dukkan su suka bari. Wayannan ba Hussein ba ne ya jama'a, ko ba lura ba? In kaga iskal akan Hussein, me yasa yayi? To waɗannan mutanen sunan su Hussein? Ba Hussein ba ne. Amma duba abin da suka yi. Hussein alaihi salam shi ya riga ya karantar da sun daga asali. Yana cewa ala wa inna da'i ibna da'i qad rakaza bayna ithnatayn, bayna sillati wa dhilla, wa hayhata minna dhilla. Da'i dan da'i ya riga ya tarkizi, bai ba mu zaɓi na uku ba. Ya riga ya kafe, ya tattare tsakanin guda biyu, ko mutuwa ko ƙasƙanci. To mu kuma har abada ƙasƙanci da gare mu, wato gara mu mutu. Kaji dalilin, kaji falsafa din, kaji dalilan. Ko ba lura ba? Yana cewa wallah, in ji Hussein alaihi salam, yana cewa wallahi la utikum biyadi ita'a dhalil wala uqirru lakum iqrar al-abid. Wallahi ba zan ba ku hannuna ba bayarwa kaskantacce, sannan kuma ba zan tabbata muku da abin da kuke so ba tabbatarwa bayi, ba zan sallama ba. Yana cewa inni la ara al-mauta illa sa'ada Wal hayata ma'a zalimina illa barama. Ni ba na ganin mutuwa sai hutu. Haka lokacin da ya gaya musu a Karbala din, a wurin lokacin da suka kisa tafin da ma'araka sai ma'araka, yake ce musu, to ga manzannin mutanen nan sun zo muku, wato kenan takubbansu da sauransu, cewa ku tashi zuwa ga aljanna da take ita ce hutu gare ku. Ko ba lura ba? Aha. Cewa ba na ganin mutuwa face arziki, rabauta. Sannan ba na ganin rayuwa tare da azzalumai face gajiya. Wato ban iyawa, ban iya zama da azzalumai, ban iya rayuwa da su. Kenan idan aka samu mutumin da ya kai wannan mustawa din, ya jama'a, wannan mustawa din, kamar yadda yake cewa bina'an ala anna ahlal bait alaihimus salam wasalu ila ma wasalu ilaihi min ad-darajati al-aliya min al-isma wal qurb al-ilahi. In muka yi gini akan cewa Ahlul Bait alaihimus salam sun kai inda suka kai na matsayi maɗaukaki na kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ya jama'a, in muka ɗauka akan cewa sun kai matsayin da suka kai na yaƙin da inkishafin al'amura da kusanci ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahum yuqdimuna ala amsali ala imtithali ma alaihim min takalifa ilahiyya. Za ga sun aikata abin da ya zama wajibi a kansu na daga takalifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in alimu, ko da sun sani, shine a nan wurin, wa in alimu annaha sawfa tuaddi bi hayatihim wa tu'arriduhum ila al-qatl wal adha wa sabi al-iyal wa ila akhirih. Ko da sun sani akan cewa wannan zai.